A ranar Laraba 12 ga watan Fabrairun shekarar 2025 ne ƙungiyar Ƙaura Shatiman Gulumbe Continuity ta kai ziyara a wasu garuruwa da ke ƙarƙashin gundumar garin Gulumbe domin ganewa ido irin ayyukan ci gaba da ɗan majalisar mai wakiltar Birnin Kebbi ta Kudu a majalisar wakilai ta jihar Kebbi ya yi. Ko wasu ayyuka ne ake ganin ɗan majalisar ya yi a yankunansa da yake wakilta? Ga jawabin hakimin rafin garin Ujariyo, Alhaji Muhammadu Bello, dangane da ayyukan da ɗan majalisar Honorable Babangida Aminu Gulumbe yi.
Ni sunana Alhaji Muhammadu Bello, kuma ni ne Rafin Ujariyo. Rafi ɗin nan shi a sunan mukami na hakinci na nan. Yance Rafin Ujariyo, to shi ne a sunan wannan title na sarauta ta. Na farko dai, Honorable Babangida Gulumbe ɗan sarauta ne, ya san muhimmancin sarauta don yana jinin sarauta. Don haka mu turan da Allah da iko ne ya sa ya samu wannan kujera ta ɗan majalisa, wallahi ya kyauta muna 100%, kuma yana nan yana yi. Daga cikin nan Ujariyo Ward, ya yi muna renovation na block ɗin firamare ɗinmu da ya collapsing. Kun san shekaru da suka wuce an yi renovation, an yi duk abin da ya kamata. Kowa zo ya gani, yanzu yaranmu sun samu shelter, kuma ya tanadi abubuwan zama da sauran littafai waɗanda yara ke amfani da shi. Shi headmaster ko yaushe ina samun report gare game da irin abubuwan da honorable ke yi, kuma yana tawa yana ziyara. Sannan kuma ya yi muna alkawalin dispensary ɗinmu zai renovating ɗinta, kuma ya yi funding ɗinmu da maganin da ya kamata talakawa su yi amfani da shi. Sannan akwai borehole ɗinmu da ya lalace nan kusa ga asibiti, wanda zamanto mutane asibiti suna amfani da wannan borehole. Ya yi muna alkawalin cewa insha Allah zai sai submersible da sauran abubuwa a ci gaba da amfani da wannan.
Haka ma a garin Laga da ke cikin yankin da ɗan majalisar ke wakilta, jama'ar garin sun bayyana aikin ci gaba da ɗan majalisar ya kawo musu, inda Muhammad Abdullahi Dukkan Laga ya bayyana irin ƙoƙarin da ɗan majalisar ya yi a garin nasu.
Sunana Muhammad Abdullahi Dukkan Laga. Na farko, kayan haka ya kira mu hanyar gada aka wadda kuka bi wansu daga can junction ɗan gulabin da kawo nan. Ya kana ce me an matsala mace, to muna da matsala hanyar nan, kuma yi alƙawarin za a gyara ta. Bayan haka ya taho ya sa an kai wanga aiki da muke ciki gidan ga, kuma sannan ya aiko yanzu haka a gyara masallaci ga nan namu. An duba an estimate, an yi komi, kuma za a gyara ci in Allah, insha Allah, da yadda Allah. Bayan haka ya yi mana wasu alƙawalla, kuma yana ya ɗauki mutane nan abin ga abin SA. Akwai yaro na gashi Abubakar Muhammad, an ɗora bashi kuɗi wajen kusan wata 6, har yanzu haka ana bashi. Don haka mun gode da wannan. Kuma da haka a taƙaice, akwai wasu manoma wanda an ka iba magandun daji, sai aka sa kuɗi 8,000 8,000 kowace eka. To sai kuma ya yi ƙoƙarin da an gare kuɗin sun ga dawo 5,000. Ke ga talakawa sun gode mishi, kuma sun mai alƙawarin koma zaɓe na yan wata sun ta zo yan Allah su. Kuma insha Allah mu tare da mutane muke, kuma sannan za mu yi ƙoƙarin mu yan Allah ya zo mu ga cewa ya kuma ga wannan makami yan Allah su ya da inda muna raye insha Allah. Don haka Allah ya saka mai da rayi.
Da yake bayyana gamsuwa da jin daɗinsa game da ayyukan da ɗan majalisar na jiha ya yi a garin Janzomo da ke cikin yankin da ɗan majalisar ke wakilta, Malam Isa Haliru Rafin Dukkan Janzomo.
Isa Haliru Rafi Dukkan Janzomo. To da hiki shi Shatima nan Janzomo gaskiya gida ta gare. Don ba ma mu addaidai ma mu haɗe halaye ne, ina ganin ƙauyuka ma addaidai a sa ga bayani da yake mu ya zama mana ɗan gida gaskiya tsakanin da Allah. Don duk abin da ya samu da mutuwa da murna duk yana zuwa. Sannan ya zo ma shekaran jiya ya yi min ta'aziyyar mahaifiya taron Juma'a. Ko da ya zo iske muna wannan aiki na masallaci, ina ganin mun ɗan ƙungiya ne haka na ci gaban gari. To da yake ya zo ya iske an yi plan na map ɗin aikin, to nan kai tsaye ya ba da miliyan 1 ya ce, sannan kuma aiki ya kai, in Allah ya so shi zai ruhe shi. To kaga mu dangane da Shatima sai dai mai ta yabo gaskiya. Sannan akwai wani aiki na ane mana na Ajayi, suna can su ne muna secondary school, ina ganin azuzuwan har of chair akwai, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan gaban gaba na kawo mana wannan ci gaban aiki. Sannan yanzu haka akwai wani borehole na nan firamare, yana ɗaya daga cikin kuma ba UBA dama su zo su yi mana shi. Sannan shekaran jama'a mun yi magana da shi kafin ya wuce Abuja, ya ce Allah zo zai zo a sa wutar.
To yanzu wanga aiki dai na muka so inda mun gama zubin ga za mu iskan mai domin ya yi mana abin da ya ce na ruhewa. Sannan mu da Shatima gaba gaɗi na muka zuwa, ba wani muka cewa ciwon ba. Gaskiya ko kuma inda ma inda nake kun ka tura ina kai ko inda yake. To kaga mu ba ma sai an kai mu inda Shatima ba. Gaskiya mu duk ƙorafin mu, mu ka kira ne kuma mu iskan mai kuma ya saurare mu. Gaskiya sai dai ƙorafin wani wuri a kai mai, amma mu namu mu ka zuwa da kanmu, dan gidansu wadda kisan na shiga gidan gano haka nika shiga gidansu. Sannan uba ne shi ya uban ƙasanmu, muna da kyakkyawar hulɗa 100%. Sannan Shatima duk abubuwan da ke gani na garin gade na cigaba, to in Allah ya so su a gaban gaba. Dan ko transformer mu da tammace in kundi ba wannan sabuwa ta an hakawo, shi a ɗaya daga cikin ba mu goyon baya kawo mana ita, sabuwa ta wannan. Dan haka mu game da Shatima.
Haka ma a ziyarar da ƙungiyar ke ci gaba da yi, ta ziyarci garin Randale domin tabbatar da irin ayyukan da ɗan majalisar ya yi a garin, inda Malam Garba Dukkan Randale ya bayyana kaɗan daga cikin ayyukan da ɗan majalisar ya yi wa garin nasu.
Sunana Garba Dikko, Dikko Randale. To a halin yanzu gaskiya Shatima ya tallafa mana ba kaɗan ba a wannan garin namu. Ina ganin dai kun ga borehole, solar borehole da ya muna, kuma aka jawo ruwan aka kawo asibiti don shi amfani jama'a gari kuma shi amfani cikin asibiti. Bayan haka nan kuma ga wannan hanyar da Allah kadari muka kai koke kuma aka kai mana, ga ta nan ta kusan shigowa gari a halin yanzu. Shi a ƙoƙarin da ya muna.
A nasu ɓangaren, jagororin ƙungiyar Ƙaura Shatiman Gulumbe Continuity sun bayyana makasudin irin wannan ziyara ayyukan da ɗan majalisar na jiha mai wakiltar Birnin Kebbi ta Kudu a majalisar wakilai ta jiha, Honorable Babangida Aminu Gulumbe, ya yi a yankinsa da yake wakilta, inda a madadin sauran shugabannin ƙungiyar Ibrahim Bello ya yi wannan jawabin.
Ɗaya daga cikin masu jagoranta ƙungiyar nan mai suna Ƙauran Gwandu Shatiman Gulumbe Continuity, ga mun shigo garin Zauro ganin aikin da mai girma Honorable Babangida Aminu Gulumbe yi musu borehole, shi na mun ka taho mu gani da ido kuma jama'a su shaida su gani. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, Allah ya gwada muna ya zama ɗan majalisa na tarayya Birnin Kebbi Kalgo Bunza.
Dama dai haka ake buƙata ga kowane wakilin jama'a, ya kasance mai ƙoƙarin kawo ayyukan ci gaba a cikin al'ummarsa. Shi ne zai tabbatar da cewa al'ummar yankin sun amfana da roman mulkin demokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan daga gidan talabijin na Saminaka TV.